Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Ba daidai ba ne a tsaya ana jayayya, musamman yadda wasu malamai suka ɗauko na a ce wai Buhari yana aljanna ko Buhari yana wuta. Shi fa wani na aljanna, wani na wuta, sai Allah ne. Wannan Allah shi ya sani. Wa man yamut wa lam yatub an wizrihi fawwid ila Allah jami'a amrihi. Duk wanda ya mutu in dai bai tuba ba daga yin laifinsa ma, ko da mai laifi ne, to lamarinsa akan bari wa Allah. Amma irin zikirul ma'asat, abubuwan da mutum ya gabatar, dama wannan a rubuce yake, ko ran kiyama ne an karanta. Hadha kitabuna yantiqu alaikum bil haqq. In mutum ya aikata abu mai kyau, to ko ran kiyama ne an karanta, ba wai a duniya ba. Shi yasa mutum ya sani abin da kai mai kyau, to shi za a faɗi bayan ka. In kuma kai mai muni, bayan ka ma za a faɗa. Wanda ba son a aibata shi, yayi ƙoƙari ya abu mai kyau. In kuma ka yarda wannan aibin abu ne mai kyau, to an faɗa, me laifinka? Amma abu ne da mutum ya aikata, an zo an ce kaza, ya zama abin jayayya. Wannan malamin ya tashi ya rantse da Allah, ya ja ayoyin Alqur'ani, kai Allah ya yafe mu wani, wa ya ga mutum? Kai dai kai iya ƙoƙari. Kullum abin da nake faɗa mana shine, shi mutum yayi maka laifi, ka ce ka yafe masa, wannan kyautatawa ne daga gare ka. Allah bai ce dole ka yafe mutum ba. Wa in aqabtum fa aqibu bimisli ma uqibtum bi. Allah yana ce mana idan aka maka abu na uku ba wanda baka ji daɗi ba, to yi gwargwadon abin da aka maka in zaka iya. Wannan Allah ya halatta maka. Amma Allah ya ce wala in sabartum lahuwa khairul lisabirin. Amma da za ku yi haƙuri ku ce na yafe, wannan alkhairi ne ga mai haƙuri, domin abin da Allah zai baka yafi kuncin da kake ciki, wanda wannan ɗin ba zai baka ba. Kuma haka mutum wanda aka cutar da shi, ka ce wai kar yayi magana. Allah ya ce la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim. Mutumin da aka zalunce shi dan yayi magana, a wannan kai ma ka ce ka hana shi magana, kai ma baka isa ba. Ko yanzu kadiyan nan da ake ta magana, wanda ya fito ce ni ban yafe wa Buhari ba, matsalan da ya faru wasu ne suka tashi da sunan su malamai ne za su tilasta mutane, duk wanda bai yafe masa ba haka ake wa musulmi, ya mutu fa. Wanda da ka ga mutum da sunan malami yana hawa minbari ya zagi iyayen annabi, su ya manta da sun bar duniya, zai ce yan wuta ne, yan kaza ne, yan kaza ne, ya faɗi abin da ya ga dama. Wani malamin zai hau minbari ya zagi Shehu Tijjani, zai hau minbari ya zagi Sidi Abdulkadir Jilani, zai hau minbari ya zagi Shehu Ibrahim, duk ya manta sun mutu. Amma idan an zo wajen wanda yake bani wal baka, sai to duk wanda ya magana akan wanda ya bashi kuma wannan fitinan ta tashi, anan ne aka san cewa musulmi ya mutu. Saka wannan kuskure ne. Idan za a gyara, a gyara gaba ɗaya. Amma in ba gyara gaba ɗaya ba, to za a yi ta ɓatawa gaba ɗaya. Don yanda ka ɓata na wancan, to shi ma zai ɓata naka. Amma muna kira ga musulmi su fahimta, duk irin abin da musulmi ya yi, Allah yana da ikon ya gafarta masa. Allah yana da ikon ya gafarta masa, domin babu wanda Allah subhanahu wataala yake kinsa a bayansa, kuma babu wanda ni'iman Allah ba tafi ƙarfin mummunan aikin da ya ba. To muna fatan mu ma munana ayyukan mu Allah ka yafe mana, Allah kan kare mana zunuban mu. Ina yi wa ƴan uwa musulmi ta'aziyya, musamman 'yan Najeriya, ga rashi da aka yi na shugaban ƙasar Najeriya, Janar Muhammadu Buhari. A matsayinsa na musulmi muna masa fatan Allah ya ji kansa, Allah ya sa dukkanin kurakuransa Allah ya yafe masa, mu ma Allah ya yafe mana namu. Kuma kiran mu ga al'ummar musulmai shine shugabannin da suka rage kuma su ɗauki darasi akan wannan. Darasi kala biyu. Darasi na farko shine fa ba su fi ƙarfin mutuwa ba, ba su fi ƙarfin mutuwa ba. In ana binka da jiniya, ana binka da zaratan masu ƙarfi, ana binka da bindigogi, to idan Azra'il ya zo, ko kokuwa ba za a yi ba, ko kura ba za a tayar ba, kai kaɗai za a zare ka. To kai ba ban gan shi ba, balle wanda suke tare ka. Kuma zai zo ma gaba da gaba. Ba abin da kake da shi. Walau kuntum fi burujin mushayyada, aina ma takunu yudrikum al-maut. Ko ina kuka tafi, ba yanda zaka gudu, Azra'il nan. To idan dai shugabanninmu na Najeriya, tun daga kan shugaban kasa, yanda daga shugaban kasa yayi tagumi kofi, nace Allah ka sa wannan bawan Allah ya ji, Allah ya sa ya ji abin da muka ji. Dan ka san fa mutuwan irin Buhari a Najeriya fa, wallahi ya fi girgizan kasa. Allah ya fi girgizan kasa, ba ku sani bane.
Girgizan ƙasa suwa ya kashe? Awa mutane ne gama gari da yawa. A ce mutum 1000 sun mutu, duk bai kai mutuwan Buhari shi ɗaya ba. Aya. Domin in kana tunanin mulki ne, wannan a gaban ka janar ne. Bayan janar ya mulki Najeriya sama da shekara 9. Dan ya yi hudu hudu a mulkin farin mulkin soja fa. Ya zauna ya zama ya yi wani abu. To kaga kusan shekara 9 kenan, ya yi wata 6 a mulkin soja. Ya rike mukami kaza, ya rike minista, ya yi gwamna, ya yi kaza, duk fa ya rike wannan abubuwan. Amma kuma a Ingila ma, ka san a Najeriya inda aka maka gudu Ingila ka tsira ko? To shi ya je Ingila. A Ingila kuma aka zo aka tsame shi shi kadai a London. A birnin London aka tsame shi. A asibitin da aka yi shi, clinic din nan, ana faɗin clinic din nan wannan sai princess, sai manya. Amma manya sun zago kuma sun ɗauke shi. Shi yasa da naga shugaban ƙasa yayi tagumi na yanzu, Omologo ko? Wallahi da naga ya tagumi nayi murna. Allah ya sa imani ne shiga ransa. Allah ya sa yana tuna fayil fayil ne na wutar lantarkin Najeriya. Allah ya sa yana tuna fayil ne na ruwan shan na 'yan Najeriya. Allah ya sa yana tuna irin rashin tsaron da aka jefa garuruwanmu ne a ciki. Wanda su suna zaune kawai da 'ya'yansu. Kaga cewa idan da ka je London a bi ka a zare ka kuma a dawo da kai. To kowa ya shiga taitayinsa, balle kai ciyaman ko kansila. Kaga wannan bulala ce mai girma. Shi yasa mu ta yadda muke kallon rasuwan ba ta yadda wasu ke gano bane. Mu muna gani ne fa cewa wannan fa sako Allah ya turo musu. Shi yasa kowa ya je, wasu na cewa an karrama babanmu, an karrama, ba karrama bane, duka bulala ce. Abun ne ta damu mutum. Shugaban kasa an ce yace ya kwana 2 bai bacci ba. Ka san me yasa ya kwana 2 bai bacci ba? Shi ne ka san bare ji karan titi ba, ko ba wanda ya sai tashe shi in ya ga dama. To amma har kwana 2 yayi bai bacci ba. Ko ya kwanta ba zai iya bacci ba, sai da ya ga wanda ake tsamewa kuma shi ma na kusa da su. Idan tsufa na sa a mutu, kaga ai an tsufa, ko ba haka bane? In shugabanci ne ke sa a mutu, to fa shugaba ne. To muna musu fata shugabannin mu su fahimta mu ba ma da gaba da su, gaban mu ɗaya ne, shine idan mutum ya saba da Allah da Annabi Muhammad. To amma fatan da muke musu, in suka yi mana adalci, to wannan adalcin damu musu addu'a har bayan ransu. Wanda suke cikin cutarwa, lalle wasu an cutar da su, bayan da a ce mutum ya gama shugabanci bai cutar da kowa ba, ko da a ce ko wannan mutumin sahabi ne, tunda ba ma'asumi bane, balle kuma mutum ne irin mu da irin kurakuransa na Buhari. To wanda suke neman Allah ya yafe masa da jama'a su yafe masa fa, malamai fitowa ya kamata suna hawa mimbari suna roƙon bayan Allah, ku yi haƙuri, mun san an cuce ku, an zalunce ku, ku yi haƙuri, wane ya cuce ku. To kaga in ka faɗa haka mutum zai ga cewa ka yadda an cuce ni, to na haƙura. Amma haka kawai mutum ya tashi da safe ya saba yayi subhanallah alhamdulillah, yunwa ya hana shi bacci, yana gani ana sallah ke ruku, ransa ya ɓaci, rana ya fito ya buga ashar, ko bai san yadda zai je ba, ya hau katanga an kama shi an kashe shi, wani kuma an hurga shi prison, wani an kashe musu wane, wani an yi kaza. Ko da ba gwamnati bane ta yi, shi fa a tunaninsa fa dama ga wanda ya ce zai kare rayuwarmu da hakkinmu, kuma ya ga an masa ba a yi komai ba. Tsakaninka da Allah ya ka zo ka ce wannan, ko ka ce ka yafe ko baka yafe ba, ba abin da Allah zai a anya. Waye kai? Dole sai in shi ma ya yafe. Yafiyan wanda aka zalunta tana da kyau. Annabi ya rantsuwa ya ce Allah yana faɗi ma bawan da aka zalunce shi, idan ya ɗaga hannu ya ce ya rabbi ya rabbi, Allah zai ce la ansurannaka walau ba'dahi, zan taimake ka wallahi ko bayan karni ne ko bayan zamani ne. Tsakaninsa da Allah addu'ansa babu hijabi. Kuma wannan ko kirista ka cuta yana da haƙƙi, ko pagan ka cuta yana da haƙƙi, dabba in ka cuta tana da haƙƙi. Allah ya tsare mu, Allah ya yafe masa, mu ma Allah ya yafe mana, shugabanninmu kuma Allah ya sa sun ɗau darasi, Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa mu zamto hadisi mai kyau bayan ba ma nan. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.